Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, har yanzu dai a Najeriya muna ci gaba da alhinin rashin babban malamin mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna fata Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta masa. Kamar yadda a cikin wani shiri na da muka zanta da Malam Shehu Albani, nake bashi labari a cikin shirin cewa wani abokina ya kira ni daga Katsina, yake gaya min cewa za a yi jana'izar da ba a taɓa irin shi ba a Najeriya ma, ya ce min ko something like that. To, kowa ya ga irin al'umma da aka taru a ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban a Najeriya gurin ainihin sallatan gawar marigayi. To, sai mu fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe masa kurakuransa. Wuta da aljanna ba naka ba ne kai da kake kallo na, kai ma neman su kake yi, baka da yaƙini. Yawwa, tsiranka guda ɗaya ce, ka tsaya ga Ƙur'ani da kuma sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, shine tsirarka. Amma baka da yaƙini sai in ka je can. Shi yasa ma malaman suka karantar da mu cewa wayanda suka yi imani da gaibu, ina jin a Baƙara kenan ko? Yau kuka fassara mana da Hausa, wayanda suka yi imani da gaibu. To, a ƙarshen ayan kun san me kuka ce mana? To, mu ɗin nan, ni ma da nake magana ina ɗaya daga cikin wanda ni imani da gaibu sosai, na yi imani. So muna fata mamatanmu Ubangiji Allah ya gafarta musu, dukkanin malamanmu da suka rasu muna roƙa musu Allah, Allah ya gafarta musu, saboda ku malaman ne kuka karantar da mu cewa Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce idan fa mutum ya tafi, to babu abin da yake buƙata a gurin ku ƴan uwansa illa ku nema masa gafara. Ka gani fa, mu ashe mu ma za mu taimaka musu ba su tun da sun tafi ba su da wani tasiri, yanzu mu ne za mu taimaka musu. Menene? Mu nema musu gafara. In kuma akwai gyara a cikin maganar nan, to dama malaman da ku kuka karantar da mu cewa Manzon Allah haka ya ce idan mutum ya tafi, to ƴan uwan shi dai su nema mashi gafara. To mu ne ƴan uwa, to muna nema ma dukkanin mamatan mu gafara, Allah ya gafarta musu. Kwanaki can na kawo muku wa'insu videos na Mahadi, Mahadin Web3. Alhamdulillahi, ana akwai wanda suke bibiya na cewa har yanzu ka ƙi ci gaba da kawo mana bayanai akan Mahadin Web3. Yes, wayanda suka san ni sun san ni ba daga social media na fara gabatar da shirye-shirye ba, daga conventional media ne na fara, TV. To, akwai ladubba da aka koya mana aiki da kuma abubuwa wanda yake ƙa'idoji ne na aikin. Akwai abubuwa wanda yake idan suka saɓa ma tunanin mutum da hankali, to dole sai ka yi taka tsantsan gurin kawo su. To, lamarin wannan Mahadi na Web3, tsakani da Allah ya shafi web ya ma ni a tunanina ma ya fi, in akwai wani abun da ya fi Web3, to sha'anin wannan Mahadin ya kawo haka. Domin bayanan da yake yi da na Turancin da na Hausan, wani lokaci hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa nake ta ƙoƙarin in samo ruwan da zan diluting ɗin bayanan nashi. Idan na gama fahimta, to sai in yi amfani da yaren da masu kallo na za su iya gane me yake nufi a fahimtata. Shi yasa ina ta ƙara nazarin yanda zan tunkare ku da bayanin Mahadi na Web3. Misali, yanzu muna zuwa asibiti, muna zuwa kaza, muna zuwa kaza, muna zuwa kaza. To yanzu a cikin bayanan Mahadi Web3 fa, asibiti fa zai zama tsohon yayi fa a bayanansa. Yes, asibiti ba zai zama tsohon yayi. Kana gida zaka samu sauƙi, zaka warke. Cututtuka na makanta da ake ganin cewa ba magani, ya ce a'a, ƙarya ne. Manzon Allah ba maƙaryaci ba ne. Manzon Allah ya ce ba wata cuta da bata da magani in ba mutuwa ba sai kuma tsufa, in ji Mahadi na Web3, ya ce haka zancen yake. Saboda haka kada a ce ba wata cuta da bata da magani. Shi yana da maganin. Kuturta cuta ne, gurgunta cuta ne, makanta cuta ce, kaza kaza, ya ce duk yana da magunguna, kuma you don't need to go to a hospital. To kaga yanda zan fito in sirka muku bayani ne, dole sai na yi nazari, na yi abu. Akwai bayanai da yayi Musamman ma akan Suratul Ikhlas, na wajen kaɗaita Allah ɗin nan. Yayi bayanai, yayi bayanai. To amma a hankali zan riƙa zaƙulowa ina kawo muku bayanan shi wanda yake ya tafi ne da kimiyya. Wannan ni ma kimiyyan nashi ma ban ma taɓa ganin irin wannan kimiyyan ba, tsakani da Allah. Kuma kar ku manta, ya ce shi ɗin nan shine Mahadi, ni kuma na bashi suna Mahadi na Web3 da muke ciki yanzu, Mahadin blockchain kenan. Saboda haka in Allah ya so yarda, akwai bayanai da za su zo dangane da irin bayanai da ya yi, wanda yake very very soon zai shigo. Kuma Najeriya za mu amfana. Sai dai na so da a ce mu a Najeriya mun ɗauka Kaduna ita ce zuciyan arewacin Najeriya. To sai na ji yana maganan Kano ne, ina ne? Na ce kash, Mahadi, kar ka kwafsa mana ma. Mu a Kaduna, Salinga TV, mu muka fara yaɗa program ɗinka, to ya kamata mu ci wannan arzikin. Ko ma menene wajen warkar da mutanen, wajen waye, mu mu fara gani a nan Kaduna. Yawwa, domin duk makantanka, ya ce akwai scientific abubuwa wanda yake idonka zai buɗe, saboda Manzon Allah ya ce babu cutar da ba shi da magani in banda wa'incan. Saboda haka ya ce sai dai in kawai Allah bai sa ka hararo ba. Shi ko da Allah ya sa ya hararo, Allah ya bashi, kuma za a warkar da makafi, gurgu za su abun nan in a scientifically way, harka ta kimiyya da sauransu. Shi yasa na ce muku akwai ɗan sarƙaƙiya a cikin bayanan, sai mutum ya yi nazari, kuma dole sai mutum mai hangen nesa. Shi yasa nake so za mu zauna da Malam Yusha Albani, tunda alhamdulillahi bawan Allah nan yana iyakacin ƙoƙarinsa wurin yi mana bayanan wasu abubuwa da suka ɗan shige mana duhu da sauransu. So ina ganin za mu zauna da shi, zai taimaka min gurin fassara wa'insu bayanai na shi wannan Mahadi na Web3 ɗin, in Allah ya so. Saboda haka ku kasance tare da mu. A ƙarshe muna ƙara roƙon mu Allah, waƴannan bayi da malamanmu da suka karantar da mu addini, Allah ya ji ƙansu, ya gafarta musu, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare su. Waƴannan kuma matasa namu 'yan bana bakwai da suke ƙoƙarin su ma su miƙe su karantar da mutane, to Allah muna roƙonka ka yi riƙo da hannayensu bisa daidai. Eh, Allah ka yi riƙo da hannayensu bisa daidai, ka cire son zuciya a zukatansu, ka cire son duniya a zukatansu. Allah ka sa musu tsoronka da imani, ka sa suna yi ne da gaske domin su kuɓutar da mutane zuwa ga siraɗul mustaqim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.